Mvule, oh Mvule, don't lose hope, head up high, just stay cool, try to get through school, 'cause one day you're gonna learn to fly. Mvule, oh Mvule, the time is now, and I know you know you got freedom, freedom to grow. Freedom, freedom to grow.
A ba mu sugan mu ko a rufe makaranta! A ba mu sugan mu ko a rufe makaranta! A ba mu sugan mu ko a rufe makaranta! A ba mu sugan mu ko a rufe makaranta! A ba mu sugan mu ko a rufe makaranta! A ba mu sugan mu ko a rufe makaranta! A ba mu sugan mu ko a rufe makaranta! A ba mu sugan mu ko a rufe makaranta!
Wato kai da Agnes ne kuka fita jiya da daddare ko? Ashe sigan da aka sace jiya da daddare prefect ne suka sace.
Aha. Ha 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 ha.
Wato sannan kuma kuka fitar da taku jaridar?
Aha.
Duka kuma dare guda? Gaskiya ne ina da tambayoyi da yawa fa.
Ha ha ha. Ni na rubuta jaridar Agnes tsoro take ji.
Shi ne ka kuma ka ci amanar ta kenan?
To me hakan yake nufi kenan?
Moira za ta yi tunanin Agnes ce ta yi rubutun nan. Dama kuma ta ce mata ta yi rubutun, ka tuna?
Ni a gaskiya ma ban yi wannan tunanin ba. Kin ga abin da yake faruwa idan bana samun isasshen sukari ko?
Wannan lamarin fa zai iya taɓarɓarewa. Ina fatan Hendrika ta san me take yi.
Ba na tunanin gaskiya.
Yayin da ranar tunawa da wanda suka kafa makarantar ta zo ƙarshe, a wannan lokacin ina son tuna da taken Impule.
Honorable! Honorable! Ka gafarce ni, honorable.
Me yasa baka ƙwanƙwasa ƙofa ba?
Ka gafarce ni.
Surutun me nake ji? Yau ai ba ranar wasa bace.
Zanga-zanga ake yi.
Zanga-zanga. Kira mun mara yanzu yanzu.
Yallaɓai, to yallaɓai.
Gaskiya tsoro take bani da ta nutsu ɗin nan.
Tamkar irin dutsen nan yana shirin yin aman wuta.
Kin ga kona
Kira min Agnes! Yanzu nan!
Dan Allah ka ga Fis kuwa?
Ah, amma fa jikinki ya ɗan yi zafi da yawa. Kai. Ke kika ji, ba ruwana ni.
Da Allah ina kaga Agnes?
Kun san me yasa tumaki suke buƙatar makiyayi? Saboda su tumaki abincin dabbobin daji ne. Suna buƙatar makiyaya don su ba su kariya. Saboda su tumaki Allah da ya yi su masu yawo ne. Za su iya tsintar kansu ko da yaushe a bakin kura.
Ba ni na buga wannan ba.
Ke kaɗai ce kike da ikon yin hakan. Ko duk hakan saboda abin da na wa ɗan ƙanan nan naki Peanut.
Idan da na zo ɗaukar fansa akan ƙanina, da ba haka zan aikata ba. Dukkanmu mun sani mun amfana da harkar sukarin nan. Me zai sa na tona mana asiri duka? Ko shakka babu wani ne ya shiga ɗakin buga jaridan nan.
Ni bayani kawai nake so na ji yanzun nan.
Ni ma haka!
A gaban ku wannan ta faru. Gabaki ɗayan ku.
Abokaina, shin kun san menene zai sa wannan abin ya lafa?
Me shi?
Mi casu. A yi kaɗe-kaɗe da shagali da kuma bidiri? Nan da nan yaran nan za su shagala su kuma manta.
Rufe mun baki Zuri. Ɗalibai suna zanga-zanga ke kuma kina mun zancen casu saboda rashin tunani.
Da alama zanga-zangar nan ƙara zafi take.
Godfrey,
Na'am, honorable.
mu fita nan da minti 5.
Kambanka rawa yake yi.
Hehe, dole ne a tono ɓarayin siga.
Dole ne a binciko barayin siga.
Hehe, dole ne a tono ɓarayin siga.
Barayin siga. Dole ne a binciko barayin siga. Dole ne a binciko barayin siga.
Wai me yasa take asarar abinci ne?
Ya kamata a dakatar da ita. Ke, sako, sako, sako. Zanga-zangar nan ta wuce kima.
Kar ki zama matsoraciya, in za ki yi ki yi.
Za ki iya cutar da wani.
Wai kin san me Bob Marley ya faɗa?
Me?
Gwanda na mutu ina yaƙin neman 'yanci da a ce na rayu a matsayin fursuna.
Hendrika za ta jefa wa'innan yaran cikin matsala.
Gani nan shigo jama'a! Gani nan, gani nan, gani nan, gani nan, gani nan, gani nan. Mutane nawa aka kashe? Yawa, yanzu muna buƙatar duk wanda aka yi wa rauni. A ɗauke shi! A ɗauke shi!
Babu wanda ya ji ciwo.
Oh. Oh, kai Agnes tana neman kafa.
A'a, a'a, a'a.
Face. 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 Face.
‘Yar gwagwarmaya? Yanzu dai mun kama ki.
Face, Face. Me zai hana mu ɗanɗana ko da kaɗan ne kafin a gama wannan zanga-zangar? Har sau uku ina lugudar gayan nan fa.
Sau uku? A gaskiya ba zai yiwu ba. A'a. A gaskiya bani da lokacin wasa yanzu. Kamata yayi na ɓuya. Idan Agnes ta zo kawai ku ce mata an kore ni ma daga makarantar. Eh, ku faɗa mata kawai an kore ni, kun ji? Kai, wannan gurin ya mun. Yawa, kawai ku faɗa mata mahaifina ya zo daga Namibia, kawai ya ɗauke ni ya tafi da ni. A'a, a'a, kai. Kada fa ku faɗa mata ina nan fa. Nan gurin yayi ko? Yawa, ku rufe min sirrina.
Dole ne a binciko barayin siga. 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 Dole ne a binciko barayin siga.
Ba za mu taɓa ja da baya ba!
Ina daɗa gaya muku, ba za a rufe mana baki ba. Amma rikicin da muke ba mafita ba ne. Idan muka nuna karanci, a nan ne labarinmu zai yi dogon zango yadda ba ma tsammani.
In the heart of the school, where the story gets loud, we're together like glue. Yes, we are people proud. High up we raise our flag under Bamburi branch, and we're calling out for change while in my BB stand. So let us keep our cool as our action shines bright. In this fight for Hey,
Mun gode da jin kalamanki masu daɗi. Hukumar makaranta ta yi matuƙar mamaki da gano wasu ɓarayi daga wajen Imbula suna shigowa su sace mana sigan makaranta. Wannan sakaci ne na prefect ɗin da yake kula da ɓangaren cin abinci da kuma ɗakin ajiye abinci. Saboda haka an dakatar da Brenda daga matsayinta yanzu yanzun nan. Kuma domin a farantawa ɗalibai, a daren yau ku kwantar da hankalinku, za a yi wani biki na musamman. Sukari, kiɗa, abinci, kai har ma da saka kayan gida. Wannan damar za ta ƙare ne nan da daƙiƙa 10 ga duk wanda yake cikin wannan zanga-zangar da kuma wanda yake ɗakin nan.
Ba za mu taɓa ja da baya ba.
10, 9.
Ba za mu taɓa ja da baya ba. Ba za mu taɓa ja da baya ba. Ba za mu taɓa ja da baya ba.
Lisa Subi. Ki tabbatar cewa kin zo ɗakin Pre-Poppy kafin lokacin bikin dare.
Kin jefa Lisa cikin matsala. Wane dalili ne yasa kike angiza kowa ne?
Dama an riga an fara tarzomar, kawai na ƙara musu ƙaimi ne.
A'a, a'a, ke ba za ki dinga yin tunanin abin da yake ba ne, Henry?
Amma ai ba ni na.
Amma kuma me? Kalli irin asarar abincin da kika sa aka yi. Ke kin fito daga gidan arzikin da kaɗan ne suke da shi. A inda na taso wannan abun mamaki ne, babbar asara ce kuma kasada ce. Kuma yanzu ni zan ɗanɗana kuɗata saboda kina abu kamar ƙaramar yarinya.
Ina ta faɗa miki ba ni bace ba.
To, waye kenan?
Amma kuma ai baki amince ba. Kuma kowa ransa a ɓace yake, ta yi ko wani ne ya ɓalla ɗakin ya shiga.
Ina so ki biya min kalmar rashin dacewa.
Me?
Ki biya kalmar rashin dacewa.
Rashindacewa.
Biya min mai bincike kuma.
Maibinchike. Wannan shine.
Duk wanda ya rubuta nan bai iya rubutun kalmomi ba.
Ni dai ba zan taɓa yin kuskuren rubuta mai bincike ba.
Kin ga Maira, na duba taurarin Agnes. Alamu sun nuna ba ita ce ta rubuta wannan takardar ba, don haka za mu iya barinta ta tafi.
Honorable Solomon ya dakatar da ke. Ke,
Ni?
Brenda Braka wadda aka fi sani da Bibi, an dakatar da ke daga matsayinki na prefect nan take.
Amma me yasa?
Saboda rashin kulawarki akan tsaron wajen abinci.
Ɗan tsaya, ni za a ɗora wa laifin?
Idan Honorable Buka yana ba da umarni baya buƙatar wani bayani.
Kai da Allah. A'a,
DJ Z. Honorable ya yi tunani mai matuƙar kyau. Ya matso da bikin yin rawa na tsakiyar zango. Don haka sai ki shirya.
Tsaya, wannan fa shawara ta ce.
Lallai abubuwa sun
Juya akala.
Ish.
‘Yata, duk iya zafin da ruwa zai yi, ruwan da yake cikin rijiya ba zai dafa miki shinkafa ba.
Ka san me ya faru?
Mhm.
Kawai na yi tunanin za mu yi nishaɗi ne. Kowa ya riga ya ɗauka. Lisa da Colin suka ce ba ni da cikakken tunani, wai tunanina irin na yara ne.
Ke zakanya ce da ke gurnani daga cikin kejin zinare.
Don kawai na fito daga gidan masu arziki baya nufin idan an yi rashin adalci ba zan yi magana ba. Mahaifina ya aikata munanan abubuwa ya tara dukiyarsa. Babu wanda ya ƙi jinin abin da yake yi kamar ni. Ni dai kawai ina ƙoƙarin yin sakayyar sharrin da yake aikatawa ne da alkhairin da zan yi.
Waɗanda suka yi zanga-zangar tare da ke ba su da irin garkuwar da kike da ita. Ki fara yin tunani kafin ki ja mutane jikinki.
Wataƙila na so kaina da yawa. Amma ina tunanin na san yadda zan gyara komai. Kina son ki ari jan bakina?
A'a, na gode, ni bana saka jan baki.
Ina za ki je kuma?
An kira wani na yi bayanin laifin da kika aikata. Kin tuna?
Zan warware fa. Ah. Matsa min daga kan hanya.
Wai ka yi tunanin ba zan taɓa ganin ka ba ne?
Alawata ta ƙarshe ce wannan.
Me yasa? Me yasa ka fitar da jaridan nan? Ka san irin faɗan da Moira ta mun kuwa?
Dole ne akwai wanda ya rubuta. Amma kuma me yasa kike so ki zama 'yar jarida?
Saboda zan taka muhimmiyar rawa wajen isarwa da jama'a saƙo.
Ki isar musu da saƙo akan wa kenan? Mun riga mun tono gaskiyar, Agnes. Tunda mun yi wani abu mai mahimmanci.
Wannan haka ne. Taken tushen Umbula take ne mai kyau.
Wannan haka ne. Amma kina da alewa a wajenki da zan iya sha da Allah?
Da Allah dube ta, ta yi busu-busu da ita. Ko dai Cinderella ta manta ta ci kwalliyar zuwa biki ne.
Me yasa aka kira ni?
Honorable. Me yasa aka kira nan?
Honorable.
Honorable, ban fahimci me yasa aka kira ni nan ba.
Ko kin san me yin tarayya da mai laifi me hakan yake nufi? Kina wajen ake ta hayaniya da ke.
Na yi ƙoƙarin tsayar da zanga-zanga kafin abubuwa su taɓarɓare.
Ban ga alamun tsayar da zanga-zangar ba.
Amma na yi ƙoƙarin taimakawa ne fa.
Ke da waye kuka shiga ɗakin buga jarida?
Me? Ban yi laifi ba.
Bari mu gani. Lisa Subi daga Kasangati. Makarantar da ta baro? Makarantar mata ta Zero Boy. Amma ko ta biki ba a Imbule. Ke ce wannan kike tsalle akan tebur. Kina waƙa. Bayan tallafin karatu aka baki. Ya kamata ki kasance baki a cikin masu aikata laifi, Lisa Subi. Idan ba haka ba ki rasa tallafin karatunki. Mahaifinki ya zo ya kwashe ke mai da ke can cikin ramin da kuka fito. Kina cikin tsaka mai wuya. Ya kamata ki rinka tunawa da wannan a cikin ƙwaƙwalwarki. Ina buƙatar sanin komai da komai dangane da ita. Dawa-dawa suke mu'amala. Da sauransu. Ina buƙatar sanin komai a dangane da ita. Ba na son wani abu ya ƙara faruwa irin wannan. Ban ji daɗin ganin yadda ɗalibai suka bi umarninta ba.
Me yasa kai ba za ka je kai rawar ba ne ba, Emma?
Wa? Me kika ce?
Ina faɗa muku na san yadda zan warware komai tsakanina da Lisa.
Ta daɗe ba ta dawo ba.
Bari na je na warware lamarin nan yanzu.
Sannu Solomon.
Sannu.
Na so a ce sai da ka fara sanar da ni kafin ka yi hukunci.
To me yasa sai na yi haka?
Ta yaya zan karɓi laifin nan bayan ni ba prepaid ba ce?
Dakatarwar mako ɗaya ce, ita ma kuma ta boge ce. Don haka kar ki samu damuwa, domin ina buƙatar ki a wannan matsayin.
Na san ta yadda za ka faranta min. Mu je mu yi rawa tare.
Ni ce na fara yin zanga-zanga.
Na sani ai.
Lisa ba ta da laifi.
Wataƙila.
To kai baka damu ba?
Ko kaɗan.
Kana nufin babu wanda za a hukunta kenan?
Tukunna dai.
In dai haka ne, me nake yi a nan?
Rawa muke.